Rayuwar duniya ta ruɗe ku, ta raba ku da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuna rai ko kuna mutuwa, ku karantar da tauhidi. Ba a neman taimakon kowa a cikin abin da babu mai iko sai Allah. Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Ba a neman taimakon mutane, ba a neman taimakon aljannu, ba a neman taimakon mala'iku, kai hatta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kowa daraja a wurin Allah, wanda mun yi ganin ƙimarsa bisa ga kowa, mun yi darajar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Saboda mi mu ke ƙoƙarin mu yi aiki a bisa ga koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba a neman taimakonsa a cikin tsanani, ba a neman taimakonsa a cikin ƙangi. Allah kaɗai ake neman taimako. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'anin sa mai girma, Allah yake ce a cikin Suratul An'am: قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Allah ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma mutanen duniya har da kanka, ka ce musu a gairar lahi, e yanzu wani Allah ne attakhidhu waliyan zai riƙa a matsayin majibinci, ai nasiran wa mu'inan, mai taimako, mai bani agaji a sadda nake cikin kunci, sadda nake cikin wani hali. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ma duniya, e yanzu da shi da al'umma su sauran bayan Allah, wani Allah za su nema ya ba su agaji ba Allah ba? Alhali Allah ɗaya adda qualities ɗin da ke iya taimaka ma a cikin kowane hali kake, domin Allah faɗir samawati wal ard shine wanda ya ƙaga sammai da ƙasai. A duniya ina tambaya ku, ko mutum ko aljani ko mala'iki, annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam, akwai wayanda na taimaka ma Allah a wurin ƙaga halittar samai? Akwai wayanda taimaka ma Allah a wurin yin ƙasa? To ba a neman taimakon kowa sai Allah kaɗai a cikin abin da Allah ya bama kansa ƙudura. Ya ku bayan Allah, ko mu yi rai ko mu mutu, wallahi sai mun karantar da aƙida. Ban sani ba ku ko don an zama sanadiyar tahiyyar Mallam Usman Buda, wani yana iya jin tsoron wani Allah ya kasa waɗe wannan magana. Za ku ji tsoron wani Allah? Za ku ji tsoron wani Allah? Za ku ci gaba karantar da tauhidi da aƙida? Ba a neman taimakon kowa a cikin abin da Allah ya ban kansa iko sai Allah. Allah ta'ala yake faɗa, in ka isa, kai ɗan bid'a, kai ɗan gargajiya, kai mushriki, kai kahiri, kai arne, daƙiƙi, wawa, sauna ki dawuni, ka ɗaya jaki, ka ɗebe wagga aya cikin Alƙur'ani a Suratul Fatiha: iyyaka na'budu wa
نعبد وإياك نستعين.
Allah ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. A wannan iyyaka ɗin nan ma'amuli ne, ma'ana maf'ulun bihi wanda yake muqaddamun ala fa'ilihi. Na abudu fa'ilun marfu'un bi dhammati zahira wa alamatu dhammihi litajarrudihi anin nasib wan nasib. A dalilin haka aka gabatar da ma'amuli akan amili don a nuna taimakon Allah da bauta ga Allah kaɗai aka yanzu. Shine ma'anar shi ma wa iyaka nasta'in, kullu irabin su ɗaya. Ya ku bayin Allah, shi yanzu Allah muke tsoro ko wani Allah? Allah muke neman taimakonsa ko wani Allah? Allah kaɗai, faɗir samawati wal ard. Bari ku ji quality na gaba na wanda ake neman taimakonsa ba wani ba. Allah wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. A duniya Akwai wanda adda wannan siffa ba Allah ba? To Allah ko da mini wanda shi ɗaya ka ciyarwa kuma ba a ciyar da shi. Akwai mutumin da aka nan? Akwai aljanin da haka nan? Cikin annabawa alaihi salatu wasu akwai wanda haka nan?
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Allah ya ce ba mu sanya annabawa da manzanni a matsayin waɗanda ba su cin abinci ba, kuma ba mu sanya su waɗanda za su dawwama a doron ƙasa ba. Kenan Ubangiji shi baya ci baya sha, kuma shi ka ciyarwa, kuma shi ba a ciyar da shi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Daga cikin abin da mushrikan Makka suke aibanta Annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallam, suna wa qalu suka ce ma li hadha rasul, wani ya samu wannan manzo ya akulu ta'ama yana cin abinci. Kenan ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci. To in yana cin abinci bai da qualities irin na Allah. Qualities na Allah daban, haƙoƙin Allah daban, wayanda yake shi ɗai adda abinai, ba wani annabi ko mala'iki wanda adda wa'annan haƙoƙi, shi kaɗai adda su. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Ka ce musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an umurce ni in zamo farkon cikin masu miƙa wuya ga cewa Allah kaɗai aka neman taimakonsa. Wani irin dabbalanci ne, wani irin takwalci ne, ku zo ku kashe mutum don ɗaya ya yi tauhidi, don ya ce Allah shi ne Ubangiji na. A taƙatuluna rajulan an yaqula
يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
A taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Eh, yanzu za ku kashe bawan Allah don ɗai ya ce Ubangiji na shine Allah, don zalunci da cin amana. Muna roƙo Allah ya gafarta mu wannan bawan Allah. Allah ka sa aljanna amma ko masa da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunna ne bayan bin mamaci ya yi mishi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaghfiru li akhikum wa salu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa ma dan uwanku gafara, ku roƙa mishi tasbit, wato tabbata akan amsar tambayoyin da za a yi. Sai Annabi ce fa innahu al'ana yus'al. Shi yanzu ana tambaye shi. Kun ga da gama turbuɗe mamaci, da an gama, to shi za a tayar da shi ya mai tambaya. Har sadda ake tayar da shi yana jin sautin takalman ku in kun juya kuna komawa. Kaga ba da gama ba da daɗewa ba kenan ake tayar da shi. Sannan abin da ya fi amfani gare shi ita addu'a, ita ta fi amfani gare shi. In an gama ba a tsaya ta'aziyya, ba a ta'aziyya makabarta, sai dai in an fita, amma a makabarta ba a tsaya ta'aziyya, yana cikin bidi'o'in jana'iza. Saboda
A makabarta ba a tsayawa ta'aziyya, yana cikin bidiyoyi sai an yi.
Saboda haka ita kuma addu'ar kowa shi ka yin tashi, ba wani zai yi addu'a wasu na cewa amin ba, amma wanda wasu suke yi. Saboda haka kowa shi tashi shi roƙon mai gafara, ya roƙon mishi tasbiti, kuma da an gama shi kenan sai mu juya, sai mu tafi can waje wanda za a yi ta'aziyya a mishi bayan an fita.
Bayan Allah.
Ana neman taimako bayan Allah masu aiki.
Ana neman taimako da bayan Allah da ka
Masu aiki. Wanda Allah ya hore masu.
Wanda duk Allah ya hore mai ya taimaka.
Matsa shi. Malam.
Ga mu'mine suna azumi kuma. Wallahi. Kuma da daga can an anshi abin.
Ina suka ga.